A jama'a, assalamu alaikum. Wato daga shekaran jiya zuwa jiya, dakarun tsaro na ƙasar Nijar, wato sojojin Nijar kenan, sun fito da rahoton kashe shugaban wato Boko Haram. Kuma at the same time, a lokaci guda kuma, su ma dakarun tsaro wato na ƙasar Chadi sun fito da rahoton kama wato hatsabibin wato ɗan autan wanda ya ƙirƙiri Boko Haram, wato Muhammad Yusuf, a nan ɓangare su ma a nan Chadi. To, bari mu fara da yadda ita ƙasar dakarun Nijar suka kashe Bakura a rahoton da suka fito da shi ta kafa daban-daban. Abin da ya faru shine su dakarun tsaro na Nijar, wato sojojin Nijar kenan, Special Forces, sun samu bayanan sirri na shi Bakura, wato Bakura Doro, wanda aka fi sani da Abu Umaima ko kuma Abu Umaimata, wato ainihin sunansa Ibrahim Doro Bakura, shine ya karɓi wato ragaman kula da Boko Haram bayan mutuwan Shekau, Abubakar Shekau, a 2021. Tun da Abubakar Shekau ya tarwatsa kansa da kansa a wani lokaci, shi ya taking over, duk da an samu hatsaniya a wannan ƙungiya tsakanin shi wato Bakura Doro da kuma Bakura Sahalaba. Wato su waɗannan su ne jigo na wato ƙungiya na Boko Haram, a inda aka samu matsala na wato shugabanci na wannan, a inda su biyun nan suka riƙe shugabancin Boko Haram. Shi Bakura Sahalaba shi wato yana ɓangaren Shura Council, shi kuma Bakura Doro, wanda aka fi sani da Abu Umaima, shi kuma shine kwamandan Boko Haram wanda ya karɓa daga hannun Shekau. To, shi wannan sun samu su dakarun ƙasar Nijar, inda suka fito da rahotanni daga jiya zuwa yau, rahotanni da suka riƙa fitowa, sun samu sun kashe shi wannan wato shugaba na Boko Haram, wato Bakura, a wani samame da suka kai wanda suke kira da surgical military operation, da wato fighter jet da jiragen kutse masu aman, wato masu jefa bomb, a inda suka samu bayanan sirrin cewa yana nan wani yanki ko kuma wani tsibiri da ake cewa Cilawas, tsibirin Cilawa, a nan yankin tafkin Chadi wanda yake ɓangaren ƙasar Nijar. Kun san ita tafkin Chadi wato wani tafki ne na ruwa wanda yake tsakanin ƙasashe irin su Chadi, irin su Nijar, irin su Najeriya da Kamaru, yana tsakiyarsu. To, kowanne da ɓangaren sa. To, wannan ɓangare na Cilawa, a inda suka tashi wannan operation inda suke suka ce wani surgical operation suka yi a jirage na kutse, jet fighters guda uku, a inda suka je direct na musamman saboda bayanan sirri da suka samu sahihi, a inda suka kai attack mashi wanda suka samu suka kashe shi. Sun fito da wannan rahoton a inda da kafafen labarai da yawa daban-daban sun fito da wannan rahoto. Duk da ita a daga jiya zuwa yau ita ƙungiyar da Boko Haram sun fito sun karyata wannan zance, amma su dakarun Nijar sun fito sun gaskata wannan zance, sun samu sun kashe shugaban Boko Haram Bakura Doro, wanda aka sani da Ibrahim Doro, Ibrahim Bakura Doro, wanda kuma yake da lakanin Abu Umaima ko kuma Abu Umaimata. To, wannan rahoton kenan da ya fito daga wato ƙasar Nijar. Daga nan kuma muka ce su ma Chadi, wannan attack ɗin da suka kai su ƙasar Nijar ɗin, sun kai ranar 15 ne ga watan wannan August ɗin, a inda suka fito da rahoton daga jiya zuwa yau, daga shekarun jiya zuwa jiya zuwa yau suke fito da rahotanni, amma attack ɗin an kai ranar 15 ne ga watan August. Sannan su ma ƙasar Chadi sun fito da rahoton kama hatsabibin ɗan autan wanda ya ƙirƙiri Boko Haram, wato Muhammad Yusuf, kowa ya sani, wanda an ƙirƙire ta ne a 2009. Shi wannan yaro an kama shi, shi ma a ɓangaren Chadi ne, a inda su ma dakarun Chadi suka fito, su har da fito ma sun ma nuna bidiyon sa, sun nuna hotonsa, dan shekara 18, yana jagorantar wani wata cell, abin da ake cewa cell na ISWAP. Kun san akwai an raba gari tsakanin ita ISWAP da Boko Haram a lokacin da Shekau ya balle ya kafa ya ci gaba da Boko Haram ɗinsa, ita kuma ISWAP ta fice na ta wuri, a inda suka ja daga. Su ISWAP suna ɓangaren Tafkin Chadi, su kuma Boko Haram suna ɓangaren wato Sambisa Forest. To shi wannan yaro ɗan shekara 18 shine ɗan autan Muhammad Yusuf, wanda aka mai suna Muslim Muhammad Yusuf, shine ɗan autansa. A lokacin da aka ƙirƙiri Boko Haram kusan ba a haife shi ba, saboda ɗan shekara 18 ne. Kar kuma ta an ƙirƙiri Boko Haram ta fara bayyana a 2009. To wannan an kama shi suna shirin kaddamar da wasu hare-hare da shi da wasu dakarun Ansaru. Kun san akwai wata ƙungiya ita ma duk daga Boko Haram din ne ta fice, splinter group, ana ce musu Ansaru. Su ma suna da hatsarin tsiya, wanda kusan su ne suka kai wannan attack na Kuje Prison da suka fito da fursunoni daban-daban, saboda a lokacin akwai shugabanninsu a wurin. Kuma so wannan a wannan kama da suka yi a caji, shi wannan dan autan shugaban Boko Haram wanda ya ƙirƙiri Boko Haram, Muhammad Yusuf, kafin su koma ISWAP kenan, an kama shi tare da waɗannan dakaru wanda ke manya ne, amma shine shugabansu, kuma ɗan shekara 18, hatsabibi ne sosai, wanda yake a nan ɓangare yana amfani da suna Abdurrahman Muhammad Abdullahi yake amfani da shi, amma ainihin sunansa Muslim Muhammad wato Yusuf, ƙani ne ga Habib Muhammad Yusuf. In kun tuna, Habib Muhammad Yusuf ya taɓa jagorantar ISWAP, wanda ana tunanin ya mutu a 2021, wato bayan mutuwansa an nemi a samar da shugabancin ISWAP, a inda aka ci gaba da samun matsala, wanda yake ana tunanin ba a da sahihin wane ne yake jagorantar ISWAP yanzu. A shugabanninsu a shadowy, ba a so a bayyana identity wato nasu, amma ana tunanin a bisa bayanan sirri da aka naɗa bayan rasuwar, wato bayan kaucewar Habib Muhammad Yusuf, wato babban ɗa ga Muhammad Yusuf wanda ya ƙirƙiri Boko Haram. Babban ɗansa shine Habib Muhammad Yusuf, wanda aka fi sani da Abu Mus'ab al-Barnawi, wanda ke yayi shura shi ma, wanda kun sani a lokacin Shekau da shi sun yi fada a lokacin da suka raba gari, a inda su ISWAP suke mabaya'a da wato babban ƙungiyar su wanda take ita ce ISIS, wanda yake lokacin Abubakar al-Baghdadi shi ma an kashe shi, wanda yake a yanzu haka shugaban ISIS wanda suke mabaya da shi, su a ISWAP kenan, suna mabaya'a da shi shugaban ISIS na yanzu. Bayan an kashe al-Baghdadi, akwai wanda ya taking over na wato kungiyan ISIS, wato shi Al-Hussein Hussein Al-Quraish, Al-Hussein Hussein Al-Quraish, Abu Al-Hussein Hussein Al-Quraish shine shugaban ISWAP na yanzu, wanda su ISWAP suke mubaya'a da shi, general na duk duniya gaba ɗaya. To shi wannan yaro an kama shi, yana hannu a dakarun Chadi sun kama shi, wanda yake kun san a yanzu haka ita shugabancin, kamar yadda na ce, bayan kaucewan Habib, wato bayan mutuwansa, ana zargin an kashe shi, duk da su ba a fito bayyana sun cewa an kashe shi ba. Akwai Sani Shuwaram. Sani Shuwaram shine kusan jigo yanzu a tafiyar ISWAP na wannan ɓangare a inda suke wannan tafkin Chadi. Sannan kuma akwai irin su Malam Bako, akwai irin su Bako Gorgore da sauransu. Su ne suke shugabancin wato ISWAP na ɓangaren Najeriya da sauransu. So waɗannan abubuwa da suka faru kenan guda biyu. Na farko, an kashe shi shugaban Boko Haram gaba ɗaya, wato Bakura Doro, ko kuma da aka sani da Abu Umaima ko Abu Umaimata, a wannan yanki na Cilawa na ƙasar na tafkin Chadi, wani tsibiri da ke wurin, wanda ke su kuma jakarun Nijar su suka yi kirarin kashe shi, wanda ana tunanin shi shugaban Boko Haram din ya koma wannan ɓangare na inda yake ɗaukar mafaka, ko saboda irin wuta da ake bashi daga ɓangaren Najeriya, wanda yake. To abin da ya faru kenan. Sai kuma shi wannan dan hatsabibin dan autan wato Muhammad Yusuf, shi ma da Chadi suka kama shi. To ya kamata a hura masu wuta kuma a haɗe haɗin kai, a samu strong joint military operation tsakanin wannan ƙasashe. Duk inda aka dawo da wannan joint military operation ɗin wanda lokacin Buhari ya zo ya tarwatsa, za a samu galaba akan waɗannan mutane, a inda in aka hura wuta daga nan, aka hura wuta daga wannan ɓangaren, aka hura wuta daga wannan ɓangaren, to gaba ɗaya za a ratsa su ne a masu ƙawanya a inda za a murƙushe su. To wannan shi ya kamata, wanda yake a tuma ta ɓangaren Najeriya a hura wuta sosai.
A committing all resources, a committing all arsenal towards eradicating. An ga abubuwan da suke faruwa, gashi har an samu su bandits su ma sun kunno kai, wanda ke suna ta'adi sosai, inda suke garkuwa da mutane da mata da yara da masu ciki. Ana ganin abubuwa da suke faruwa a daji, inda ake haihuwan yara, wanda wasu a su su mutu a jefa karnuka, wasu a masu fyaɗe, wasu a gasunan abubuwa. Dole ne waɗannan ƙasashe guda huɗu da suke abin na tafkin Chadi su haɗa kai su murƙushe waɗannan abubuwa da suka.